Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin shirin Zauren Al'umma. Shirin Zauren Al'umma shiri ne da ke zo muku daga gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kuma ana kallon shirin a gidan talabijin na Al'umma a faɗin Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya. A cikin shirin na yau za mu tattauna maudu'ai kamar haka. A kwanan nan Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci kwamitin ta na wutar lantarki da ya binciki me dalilin yawan samun matsalar wutar lantarki a Najeriya, musamman ma a arewa. Sai kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul a majalisar ministocin shi. Shin wannan garan bawul shine abun da ya dace a yi a daidai wannan lokaci? Sai kuma zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumomi a jihar Kano, duk da cewa babbar kotun tarayya da ke jihar ta hana. Tare da ni akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau da ke Talata Mafara. Malam, muna maka barka zuwa.
Yawa, barka ne.
Sai kuma manajan rukunin gidajen talabijin na Al'umma da Sky Newspaper, Alhaji Bashir Sanda Gusau. Muna maka barka zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Za mu fara da kai, Dokta. A kwanan nan Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta umarci kwamitin ta na wutar lantarki da ya binciki miye dalilin da yasa ake samun yawan lalacewar turakun wuta a Najeriya, musamman kuma a arewa maso yamma da arewa gaba ɗaya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ka faɗa, mai yawanci shi wannan abun an riga an saba da shi. Don magana mulki na 'yan siyasa kawai wasa kawai suke da hankalin mutane. Ba wai maganar gaskiya ba ce. Bincike an sha ganin majalisar tarayya tana yi, senate na yi, kowa na yi, ya zama ya ƙare baka san ma abin da an kai ba. Ita gaskiya in ainihin yin abu yin shi za a yi a kai ƙarshen shi. Ba da gaske aka yi ba, ana yi ne kawai don a kwantar ma mutane da hankali su ga abin da aka. Gaskiyar magana an sani ko lokacin tsohon gwamnati ta wuce ta shugaban ƙasa Buhari, ai an taɓa samun ministan ya taɓa cewa komi bai isko ba da an haka shi. An ce an kashe kuɗi Mambila, an yi menene, babu, kuma babu hukuncin da an kai mai. Ba wani abu an kai ba. Kuma duk inda an kai to ai samun matsaloli da rashin yin hukunci ga masu laihin shi ka sa ba a taɓa kaiwa ƙarshen kowane al'amari. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai gata da aka yi ma shugabanni. Sai a mutum gata a kai shi shugaban wuri kaza bai cancanta ba, dole kuma ya abin da ya kaso. Kuma an ce za a taɓa shi, wanda na kawo shi su za su ta yin tsaye kuma su hana a yi mai wani abun. A taƙaice dai kawai shugabancin da muke da shi yanzu kawai shugabanci ne wanda kawai an mai da 'yan ƙasa kawai almara akai, wasanni kawai akai. Abin da shugabanci ya ga dama ya yi, in an tashi a yi maku nuna maku za a yi wani abu kuma a kwanta kuma shikenan an gama. Illa matsalolin nan na wuta sun daɗe inda sai aka yi da an kai ƙarshen su. So saboda haka nan al'amuran rayuwa musamman suna buƙatar in ana son abu ya gyaru to akwai tushen da za a duba, a bi tushe, a bi ƙa'idodi sai a samu nasara. Amma abin da duk an ka saba ma ƙa'ida wurin sa shugabanci, wurin ta yadda al'amura, wurin nuna bambanci tsakanin ma'aikata, a ɗauko wanda aka so a bashi shugabanci bai cancanta ba ya cancanta, kuma ya yi laihi a ƙyale shi, a kama yawo kotu ba a kai ƙarshe, in ma har an ma kai shi kotun, in bai da galihun ko kuma Allah ya nufi ya shiga kotu ɗin, to ba gama za a ba, sai a yi shekaru ba a kai ƙarshe ba. To saboda haka nan gaskiya ita abin da ka sa abu ya ta daidai ko wani al'amari tsoron hukunci. Idan ba wanda ka tsoron a yi mai hukunci ko kuma ba a hukuncin sadda ya kamata, idan kuma ana zaɓe a fifita ra'ayi bisa ga cancanta, to dole a ta samun matsaloli kuma ba kai a ƙarshe za a yi ba.
Malam Bashir, a kwanan baya hukumar ba da wutar hasken wutar lantarki ta ƙasa TRC ta bayyana cewa ƙasashen Togo da Benin suna ba su wuta har na tsawon awa 24. Dalilin kuma da suka ba da shine suna biyan kuɗaɗe yadda ya kamata. Shin kana ganin wannan yana da nasaba da ƙasar ta wadda take ba da wutar, take da wutar, ta kasa ba ma 'yan ƙasar ta wuta saboda ba su biyan wutar lantarkin ne?
To ka san ita Najeriya dama ƙasa ce mai neman suna a waje, amma a gida kuma za ka ga huhuma a huci. In ka lura da kyau za ka ga ko 'yan sanda da soji aka tura su ƙasashen waje wurin peacekeeping haka, samar da zaman lafiya, za ka ga suna nasara, suna dawowa da ainihin ɗaukaka daban-daban. Amma a cikin gida za ka ga sha'anin tsaro, sha'anin laifuka duk gashi na ya biya gagari ƙasar.
Shi irin wannan, na farko dai daman dai matsala babba, idan kana da agreement da wata ƙasa dole ka cika shi. Kaga wajibi ne su rinka ba Togo da Benin wuta. Na san kamar Nijar da ba su ambata ba, kila saboda abin da ya ta faruwa kwanan baya, kila ya sa an samu tangarɗa tsakanin Najeriya da Nijar. To amma kafin nan, ai babban abin da yake ba da matsala Najeriya shine son zuciya, shine sata. Za ka ga idan aka zo aka yi budget, kila an ce an aje wutar lantarki naira biliyan 10 a yi wani abu, to ma'aikatan za su dinga wasosan kuɗin nan. Ƙarshe idan ta samu naira biliyan 3, to an yi sa'a. To kila an je an sa a mara inganci an sa. Don haka ɗan tangarɗa kaɗan, ɗan matsala kaɗan, sai ga ta ɗauke wutar lantarki. Sannan kuma shugaban ma'aikatan NEPA nan sun raina shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. In ka kula da shugaban ƙasa Buhari ya hau mulki, an ma daɗe ba ɗauke wutar lantarki ba. Sai daga baya baya ne dai, bayan ya je Lagos, London ya dawo bai da lafiya, aka ɗan fara samun matsaloli. To ka kenan ashe in suna kallon shugaba sun gane cewa zai ɗauka masa mataki, to za su ji tsoro. Yanzu in ka kula tarihin Najeriya, ba a taɓa samun system collapse da suke kira ba, ma'ana wuta ta ɗauke ga baki ɗaya ƙasa, tarihin Najeriya irin wannan karon. Tunda ina jin wannan watan kawai da ya ƙare mai ƙarewa Oktoba ɗin nan, ta ɗauke ya kai sau 10. Wace irin ƙasa ce wannan ƙasa? Ga in ka je yanzu sauran ƙasashen duniya, su abin dariya ma ne a ce an ɗauke wutar lantarki. Egypt suna samar da wajen megawatt 50,000, haka ita ma South Africa. Ba su ko kai ba ko alama. Duk mai zuwa aikin hajji Saudi Arabia, har ka je ka dawo ba ka jin matsalar wutar lantarki. Ba ni mancewa ta wata shekara mun je aiki wutar lantarki, mun ka matsu mu dawo, mun je aikin hajji. Muna ta zama dan dai a dawo haka gida. Ka san da ma shi aikin hajji in ka kare, dama ai Qur'ani ta yi bayani ana son a sa mutane tunanin koma gida. In ba don haka ba za ka ga mutane ba za su dawo ba. Muna ta dai a koma gida. Wala muna sauka airport ɗin Kano sai gashi babu wuta. Mun ka ci dariya, mun ka ce mu har mun mance ma kusan kwanan mu 40 Saudiya ba mu an ɗauke wuta ba.
Sai in kai ka kashe gulob.
Madalla, amma muna zuwa Kano da ɗauke wuta an kai mana maraba. To kaga in ka lura wannan abubuwa, abubuwa na son zuciya riga yawa. Shi matsalar da muke samun ƙasar nan, mutane sun fi tunanin kansu da iyalansu bisa ga ƙasa. Kowa wanda ke Saudiya za a tara kuɗin da har shi har ɗiyansa har jikoki ba za su iya canye su ba. Shi bai damu ba, can an je lahira gani ke ma kamar labaran duniya ne da ake cewa akwai tashin kiyama, akwai hisabi. To kaga don haka tunda a yanzu kadiba kuma abun nan inda zai baka tsoro ya fi shafar arewacin Najeriya. Wani marubuci ɗan kudancin ƙasar nan, farfesa ne, ya taɓa wani rubutu ya ce idan ana so a gurguntar da tattalin arzikin mutane, to sai a fara ɗauke sun wutar lantarki. In ka lura inda babu wutar lantarki isassa, za ka ga tattalin arziki zai dinga zuwa na dawowa. Yanzu in ka kula, mutanen da suka kasa yin sana'o'i suna da yawa. Dama ƙasar kaka lafiyar giwa balle an ce ta yi cizo. Dama ana cikin wani hali. To kuma an zo kuma an ƙara ma Borno dawaki, in ji Hausawa. An zo kuma babu wuta. Don haka waɗannan abubuwa za ka ga, to me yasa kudu akwai wuta? Za ka ga akwai son zuciya ciki. Ita Najeriya za ka ga idan ɗan kudu na mulki sai ya ga na ƙwarin kyauta ma 'yan kudu. In ɗan arewa na mulki sai ya ga na sai kyauta ma ɗan arewa. Duk da ma 'yan arewa ma sun fi kamantawa. Don shi ɗan arewa za ka ko da ana mulki ya fi son ya ga ya kamanta gaskiya, don ba wai don mun fito arewa ba ne. Amma idan 'yan arewa suna mulki sun fi kamanta adalci wurin mulkin su. To kaga yanzu wannan irin al'amari, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu in bai tashi tsaye ba, ya matuƙar hanci, to waɗannan mutane ne fa za su ɓata mai, za su karye mashi alwala. Don haka ya kamata ya ja musu kunne, ya duk wanda ke da hannu wurin ɗauke wutar lantarki nan a canza shi mana. Muna da injiniyoyi fiye da kima. Duk wanda ya kasa, in baka iya to a kore shi. In ma kuɗi ka ce da su, in babu kuɗin nan a kai shi hukuma ta kai shi kotu a mashi horon da ya dace da shi. Amma in ba haka an kai ba, kaga wannan ƙasa gaskiya an kama hanyar durƙushewa. Kullum babu wuta, kullum babu wuta, kuma wutan nan ba dan babu ta ba ne. Tun da damuna ai yawanci an ce ne daga Jebba ne na Niger State zuwa Kaduna.
Zuwa Kaduna.
Wannan layin ta so ne ya ba arewa shine ka samu matsala. Suna ta rabawa da misali, suna ta rabawa da cewa barayin daji. To barayin daji ya ma san NEPA. Ai ga kudancin Najeriya can suna da 'yan Niger Delta, suna da, amma ga su can da wuta. Sun yi wayewa, sun fi suna abubuwa na zamani. Wannan dai kawai an kasa ne. Shi mutum kullum in ya kasa sai ya nemo wani dalili, ko da rashin dalili wanda zai karawa don kada a kasawa shi. Ni ban tunanin cewa wai barayin daji ba ne. Barayin dajin nan ba su san technology ba. Yawanci 'yan Fulani da ke shiga daji da 'yan bindigogin su rataye ba su ma san muhimmancin wuta ba. To ina za a ce suke zuwa suna bata wutan nan? Don haka dai ya kamata.
Baka ganin Suna iya amfani da wasu dabaru da za su iya ɓanna layin kamar yadda aka yi a arewa maso gabas?
Ai sun ga Ai wannan kaga 'yan Boko Haram sun fi su zama, sun fi su irin kwarewa da wayewa ta ci gaba ga abubuwa na duniya. Tunda su 'yan Boko Haram kaga suna da alaka da ƙungiyoyin nan na masu laifi na yankin Sahel. In na ce Sahel, tun abin da ya kama daga Niger, Abun da ya shiga Burkina Faso, ya je, ya je, ya je, ya je har dai kai Algeria, har ma ya wuce Libya. To kaga su tunda suna da advancement, suna ce masu ku taɓa wutar lantarki, ai za su samu damuwa. Don su Boko Haram ka suna taɓa abubuwan tattalin arziki, amma ga waɗannan ɓarayin daji ga tarihi su in ka kula su dai kame mutum a kai daji su aje sai an ba su kuɗi.
A kwanan baya akwai rahoton da suka ce masu tada ƙayar baya na Boko Haram da suka yi alaƙa da ISWAP sun samu matsalolin haɗa tsakaninsu har suka kwashi kayansu daga yankin arewa maso gabas suka dawo a Niger zuwa Kaduna da Abuja. Ba ka ganin su ne ummul haba'isin wannan abubuwan?
Ni ba da tunanin waɗannan mutane ne gaskiya. Ni dai abin da ke tunani, an dai kasa, to tunda an kasa bari a samu dalilin da za a karawa don a gamsar da 'yan Najeriya cewa su kasawar ba tasu bace. Domin su waɗannan mutanen ke gani mafiya sun fi damuwa da abin da ke damunsu. Kuma in ma haka ne, to ai ya kamata a ce su an karar da ofishin mai baya shugaban ƙasa a shawara akan sha'anin tsaro. Shi na kula da sojoji da 'yan sanda da duka jami'an tsaro. Kaga wuraren da suke ganin cewa akwai matsala, ana iya ba wurin tsaro don a tabbatar da cewa ba a samu tangarɗa wurin samar da wutar lantarki ba.
Duk da a kwanan baya sun ɗana bom a layin dogo wanda ya taso daga Kaduna zuwa Abuja. Ina ganin kamar wannan yana da nasaba da ayyukan nasu.
Waɗannan su kaga ai 'yan Ansar ne ake tunani, mutanen da suke da alaƙa da Dogo Gide. To kaga su waɗannan mutanen in ka lura, ai kowane bam sun kaɗa, ai makasudin su su sace mutane kuma sun sata. To in ka zo ka raɗa bam wurin wutar lantarki, ai ba za ka sace mutane ba. Tunda ko da za a zo gyara, dole a zo da jami'an tsaro wanda babu da za ka yi. Ni na fi dai ta'allaka abun nan ga kasawan NEPA da kuma makirci da neman kuɗi. Tana da an so samun kuɗi sai a ce a ɓata don gwamnati tarayya ta ba da kuɗi. Mafiya 'yan Najeriya suna don nan abu da an so kuɗi ga ma'aikatar gwamnati sai a takalo wani abu ya lalace don a samu kuɗi.
Masu kallon mu, kada a shafa, kuna kallon mu daga gidan talabijin na Al'umma. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To, barkamu da dawowa. Dokta, a kwanan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya garan bawul a majalisar ministocin shi. Wannan garan bawul kuma shine abin da ya dace a yi a wannan lokacin, duba da yadda yanayin Najeriya yadda take cikin matsanancin tattalin arziki.
To, shi garan bawul asaliyan idan an ka yi shi, ana yin shi ne da manufar gyare-gyare da tunanin kilan cimma wasu nasarori na ayyuka. To amma na Najeriya ko kuma wanda an ka yi gaskiya abu ne wanda yake na ganin dama ne. Za ka ga ana ta kafafen labarai suna magana wasu sun sha da kyat, wasu sun bi hanyoyi kaza, wasu an bi hanya kaza su to abin ya zama kawai wasan yara kamar yadda na kawai. A taƙaice mahi yawanci gaskiya ni abin da nake hange shugabancin Najeriya a shugabanninmu kawai sun mai da 'yan ƙasa kawai ba su san abin da suka yi ba. Allah ya ba su iko sun kai wurin nan, abin da sun ka tashi shi za su yi. Su tsara abin da suka so, su yi da suka so, su ba abin da suka so. Kuma ƙarin haddasa waɗannan abubuwan akwai ma'aikata. Gaskiya ma'aikata suna taimaka ma 'yan siyasa wurin aiwatar da rashin gaskiya ƙarara, don su sun ka sani da za a yi, a yi kaza, ko kuma su adda sirrin wani abu, ko in an yi kaza ba abin da zai faru ko ba abin da zai faru. A taƙaice dai su ministoci an kasa su ga shugaban ƙasa mutane ne wanda kamar masu ba shugaban ƙasa shawara. Tun farkon zaɓen da ya yi ko gwamnati ta zo da shi, ta zo da shi ne kan siyasa, ba ta zo da shi ba ne kan ci gaban ƙasa. Ya sakan kama duk wanda ya taimaka ga siyasa ne, kuma haka ne. Kuma ga yanzu ma abin da wasu mutane ke dubawa, gyaran da ya yi bai taɓa waɗanda za su iya taimaka mai jihohinsu ba. Kawai waɗanda ya ganin ko an taɓa su ba su iya komi jiharsu, su ne an ka taɓa. Kingin da aka ganin suna iya ƙoƙari su kawo ƙuri'u jiharsu. Misali kenan zaɓen mai zaɓe mai tahowa in rayuwa ta kai 2027, su ba a taɓa su ba. Duk kasawar da sun ka yi da kuma complaint ɗin da mutane sun ka taya game da su, ba a yi kula da shi ba. Abin da kawai an kula da shi, an taɓa karabiti ne an ka ɗauka wanda ana ganin bai da wata alaƙa da mutane ne mai kyau, ko kuma bai iya kawo wata ƙuri'a jiha ta yi ta su ne an ka cire. Kingin waɗanda ka iya aka ganin suna iya hito na hito ko suna iya abin da ya kamata su samu ƙuri'a, su ba a ba su ba. Saboda haka nan ba wai ƙasa ce an kai ma gyara ba, mulki ne kawai an kai ma gyara. Mulkin shugabanci sun ma gyaran su sun tahi, wanda suka ganin cewa zai iya masa wani abu ya ci gaba da masa wani abu.
Ya yi abin da aka so, bai yi abin da aka so ba, ba abin nan. Sannan ma hasaliyan gyaran ma na da matsala, tunda gyaran za a yi gyara a faɗi abu ya yi wata ko da wata. Duk wani wanda adda kasa ya bi hanyar kasa, ya bi abin da zai bi ya gyara. Wanda adda hanyar da zai yi ya bi hanyar da zai yi. Waɗanda kawai ba da za su ne sun ka tsaya kaddara ta ci su. Amma duk wanda adda hanya ya bi duk hanyar da zai bi na ya ci gaba da mulkin. To saboda haka nan shi gaskiya wannan abun kawai harka ce ta siyasa. In dai za a yi gyara ko za a yi canji da shufflement na abun ga, kamata yi a ce kawai an waye gari an ce kaza. Ba wai a ce za a yi ba a ta faɗa mu gidajen watsa labarai cewa shugaban ƙasa zai yi gyara saboda mi. To an ce mutum ya shirya ne. Saboda in mutum na da abin da ya kamata a cire shi kawai tun kan aje ko ina sai a sanar. Sannan ma mahiyawanci ai gwamnatocin nan da ba kula suka yi da ni tunani da performance ɗin mutum ba ma wai ya cancanta. Duk da yake ana kawo wasu hanyoyi da aka cewa gwamnati ta ce za ta rinka bibiya ayyuka ta gano wanda ya abun ga. To waɗannan ayyuka ne aka bibiya, mi ma ake yi? Ina ne inda aka tahiya daidai Najeriya? Sai ka duba ga duk inda ake ina ne ka tahiya daidai. Ba wani wuri da za a ce ma yau gashi al'amari ne daidai ka tahiya wanda har za a iya gano. Sannan wa an ka saka ma maran ma da zai iya wani abu ko ministan, tunda abin da gwamnati ka so shi zai yi. Ba wai ra'ayi ba ne, ba an bashi ba ne da ilimin shi ya kirkiro ma ƙasa, ya gano fa'ida ya kawo ta a ba shi dama shi a cimma nasara. A'a, abin da shugabancin nan ka so, mai kyau ne mara kyau ne, kowa shi zai goyon ba. In ma ya motsa cewa za ana iya cewa ma ya shiga wani hali, ko dan adawa ne ko menene ko menene. Saboda haka nan kawai gwamnati ce gyare-gyaren da suka yi suna gyare-gyare ne don mulkin su ya ci gaba da kuma ƙara samun wani lokacin mulki kawai shi kenan.
Daga cikin ministocin da aka taɓa akwai Jamila Bayo, wadda ana ganin ita kaɗai ce take da ƙoƙarin ƙwazon kawo rage zaman banza da wani shiri ta gabatar na taimaka matasa. Kana ganin taɓa tana iya sa a ci gaba da wannan shirin ko kuwa shirin shi kenan ya tafi?
Ai in ka duba duk wanda ka isko minista ɗin nan, wani ta wata hanya ya shiga, ko wani ya kawo shi, ko kuma dai wani abu alaƙa kai shi wurin. To sadda duk mutum ya saba ma ra'ayin wani wanda ya shigo da shi, ko ya saba ma ra'ayin wasu mutane waɗanda adda ƙarfi ga shugabanci, to sai a cire shi. Shi yasa na ce maka ai ba wai an yi abu ba ne don ci gaba, a'a, don ra'ayi ne kawai. In ana bin abi ka'ida don ci gaba, ai da dama akwai wanda za a taɓa, wanda za a cire da dama. Sannan akwai waɗanda ma an ka ɗaukon su ma kamata akwai wanda za a ɗauko a jihohin su waɗanda hisu ma, amma ba an ɗauko ba ne don cancanta, a'a, an ɗauko ne don ra'ayi. Haka nan duk wanda ya shigo kawai shina da hanyar da ya shigo, radda ya samu saɓani da uwayen gida ne ko kuma ya taɓa wasu wanda a kusa ga gwamnati, sai kawai a sai da za a yi a jingine shi, a sa wani wanda za a taya shi.
Malam Bashir, daga cikin ƙudurukan shugaban ƙasa ya bayyana cewa ya rage masu motocinsu na zirga-zirga da kuma jami'an tsaronsu ya zuwa mota uku, kuma masu tsaronsu kada su wuce mutum biyar. Dalilin da ya ba da kuma shine na rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Shin kana ganin wannan abun zai tasiri ga rage kashe kuɗaɗen gwamnati?
Wannan ba zai tasirin komai ba. Ai ba abin da ke ka rage kashin kuɗin gwamnati illa a rage cin hanci da rashawa. Tunda motoci duka-duka nawa ne man su da jami'an tsaron? Amma mutum ɗaya zai zauna, minista ne ko ba minista ba, in ya ga dama ya saci kuɗin da ka jiya sai hankalinka ya tashi. Yanzu ministan wutar lantarki wanda shi dokta ya fara magana, ai yana ci an kai shi kotu ana shari'a da shi. Akalla naira biliyan 33 ake nema hannun shi, wannan wanda ya hau nan. To kaga naira biliyan 33 ina mutum zai je da su duniya? To kaga don haka wannan matakin ba shine zai rage, a'a, abin da zai kawo ragewa shine a ji tsoron Allah, ya zama kowane mutum ya ƙaurace ma cin hanci da rashawa. Duk abin da za a yi a tsaya shi bisa kamantawa. To wannan shi zai kawo rage kashin kuɗi, zai kawo abin nan kuɗin da aka kashe wa gwamnati su ragu ƙwarai. Amma don rage jami'an tsaro ko motoci, shi wannan ɗan cikin cokali ne, zai ɗan rage, amma bai kai abin da ake buƙata ba ya kawo ci gaba. Sannan kuma game da ministocin nan da ka fara tambayar shi da aka rage, wasu gaskiya dace da a canza su, wasu kuma dama da dama. Yanzu ka haka ministan nan ta mata, kaga wannan mata ɗage ce sarkin rikici, ta cika jajayen rigima da yawa. Ta zo ta ce za ta kai Majalisar Ɗinkin Duniya ƙara. Ga ta barista lauya, amma ba ta san cewa ba ga dokokin duniya ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba a kai ta ƙara.
Ba a kai ta ƙara.
Eh, tana da immunity. Sannan ta dawo, sarkin daji, kakakin majalisar dokoki na jihar Naja, zai ma yara aure marayu. Mu auren mu na arewa abu ne mai kyau, saboda Mutane suna son aure, marayu ne, ba wanda zai kula masu, kayan ɗaki da wasu abubuwa. Bawan Allah na ce zai zo ya masu, ta tashi ta je ta maka shi ƙara kotu. Wai za a ci haƙƙin yara, a hana su karatu, menene ga nuga sanan dai kala kala dai. To ka irin tana ɓata ma gwamnati suna ne, sannan tana keta hurumin musulunci da al'adun mutanen arewa. To kaga ita ta cika jaye-jayen rigima. To ka irin wannan mata ita jaye ta ga mulki alkhairi ne gaskiya. Amma sai ka ga wasu na nan wanda da dama wanda ba a taɓa ba. Sai ka ga akwai yanzu ka ga ministan wutar lantarki. Ga mu cikin fitinar wutar lantarki, tun da Tinubu ya cikin wutar lantarki akai ba, me yasa ne mutum za a ƙyale shi? Ai ya kamata a ɗebe shi. Ministan kuɗi ma, ai duka policy na tattalin arzikin Najeriya duk an samu matsala. Tun da sun zo sun ba da shawara an jaye subsidy, ma'ana tallafin man fetur, duk abubuwa sun wargaje. Yanzu nan kafin mu shigo studio nan nake ga karantawa, lokacin mulkin Buhari ana shan lita miliyan 60 Duka kowace rana ta lallafi.
a rana.
Amma yanzu ta dawo lita miliyan 4.500. Ka kenan kashi 92 bisa ɗari. To don haka yanzu masu gidajen man fetur suna ma suna rufewa. Kaga rufe gidajen man fetur zai kawo rashin aikin yi. Rashin aiki zai kawo ƙarin laifi bisa bayan ƙasa. So sai ka ga ai ya kamata ministan nan nashi Wale ɗin nan da ya ba ministan kuɗi da kuma tattalin arziki, ya kamata ya sallame shi, ya nemo wanda ya iya. Na ga mata ɗan jam'iyyar shi ma, sanata wannan na Borno, sanatan nan mai baki.
Ndume.
Ndume yana ba da shawarar cewa ya kamata ya gayyato masana tattalin arziki irin su abin nan Osinbajo da irin su Ezekiel nan matan nan da kuma irin su Okonjo Iweala. A to ko da summit a yi a gano ina ne bakin zare yake Najeriya da za a inganta tattalin arzikin Najeriya. To kaga akwai ministocin da ya kamata a sauke dama ba su ya sauke ba. Don haka dai kawai kamar yadda shi dokta ya bayani, mulki kawai ya kalla ina zai cin ƙuri'u. Sannan kuma kaga in ka dibi an keta ma hurumin tsarin mulkin Najeriya. Tunda an ce akwai Federal Character Commission, ko wace jiha ita, sannan kuma a kamanta gaskiya. Yanzu Ogun State kawai minista huɗu gare ta. Kuma Ogun ƙaramar ƙasa ce ba, ba ta kai girman Zamfara ba ko alama, ƙaramar jiha ce. Amma an ba ta minista huɗu. Yanzu irin su Zamfara su ina minista ƙwara guda gare su, irin Sokoto. So sai ka ga dai abin da ya ra'ayi ne kawai ake zuwa ana ta yi. Shi kuma duk inda ake tafiya da mulkin jama'a da ra'ayi ba a nasara. Amma idan aka kamanta gaskiya da adalci sai ya ga ana samun nasara. Shehu Dan Hudu ya ce mulki na ɗorewa in ko mulki na ɗorewa ko na kafirci ne in ga adalci. Amma mulki ko na musulunci ne in ba adalci daula to ba ta ɗorewa. To don haka kaga akwai gyare-gyare gaskiya fi sabilillahi, abubuwa da ne kawai son zuciya na siyasa ya riga ya yawa, abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba.
To madalla, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Madalla, barkamu da dawowa. Dokta, a ranar Asabar ta gabata ne aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano, duk da babbar kotun tarayya ta dakatar da zaɓen. Shin kana ganin yin hakan ba karya doka ba ne ga kundin tsarin mulki?
To, shi karya doka cikin wanga lokacin da muke, to ba wani abu ne ga shugabannin Najeriya ko kuma ga 'yan siyasa. Sun sha karyawa saboda mi? Saboda wurin da aka yanke hukuncin ya zama wa ka sani, wa ya san ka. So ka ga an yi hukuncin da sam ba da alaƙa ko kuma bai dace ba, ko kuma kotun ba ta ma da hurumin abin ga. In ka duba kes ɗin da ya faru Kano, su kansu Kano na sarauta, ai an ta takaddama. Federal High Court ta ce kaza, kuma State High Court ta ce kaza. Wasu masana ma masu shari'a irin su Falana sun haɗi cewa Federal High Court ba hurumin ta ba ne ta shiga wannan wurin da sauransu. To ra'ayi ne dai kawai na siyasa, 'yan siyasa duk sun bi ƙasa sun burkuce. Kawai duk ra'ayin da suka so sai su shigo da shi a tai a kai ƙara kotu, a ta rikicin banza kawai a samu alƙali a ce shi yanke hukunci kaza. To su abin damuwa nan wurin abu biyu, ina nan ko wani program da muka yi mun yi magana. Na ɗai, in dai su alƙalai ba su bi a hankali ba, za a kai lokacin da darajar da aka ba kotu da kimar da aka bata, su 'yan siyasa sun wargaza shi da kansu, ba talakawa na wargaza ba. Don rikicin da aka zo aka isko da kotu ne da shugabanci. Kotu ta ce ka a yi, gwamna ya ce zai yi. An yi haka nan Rivers, an yi haka Kano. Kano yanzu gwaji na biyu ne. An yi ga sarakuna, kuma an dawo yanzu ga wanga ga zaɓe an yi. To in ka duba kawai shi abin da ake gudan ma irin wannan abun shine ya kai lokacin da darajar kotuna ta tsaya. In ta kai ga in an yanke hukunci ba a yi. To in an ka kai haka nan, to gaskiya ƙasa ta shiga cikin matsala. Dama duk ita ƙasa abin da ka kare ta da komi da komi dokoki.
To kuma dokokin nan, abin da sa aka samu matsala gare su, abin da sa ake samu matsala, rashin hukunci. Ana yanke doka ko a yanke hukunci, amma a ƙin a ce ga doka, a yanke hukunci kuma a ƙi zartar da hukuncin da an ka yanke. Ko kuma a taho ga yadda magana take ƙarara, kowa sani, da ƙarfi da yaji masu shari'a a tursasa su, su ƙi yanke wannan hukunci. Tunda na ga wasu na magana irin 'yan Niger Delta na case ɗin da ake cewa kamar ministan Abuja ana tuhumar cewa yana son ya tursasa shari'ar da za a yanke yau, na cewa a hana ma Rivers State kuɗin su, local government kuɗin su. Suna cewa su kuma idan an ka hana za su ƙona riyojin mai, za su ci gaba da haddasa fitina, wanda ana iya yi tun da yanzu abin da doka ce. To misali Rivers ɗin, an ce duk wanda ya bar party ne ga dokar party ya bar ya kujera ce. An taho an yi kotun jiha ta ce sun bari, an ta kotun Abuja ta ce a suna nan 'yan jam'iyyar su, sannan kuma ba su tare da gwamnatin, kuma sun ce ba nan suke ba. Sai ka isko kawai da kotuna da 'yan kotuna da 'yan siyasa kawai sun bi ƙasa sun burkuce, sun kai ga suna ganin wannan ra'ayin nasu wurin neman cetar da kansu za su halaka ƙasa kawai. Dole mutum duk abin da yake ji ya yi haƙuri ya bi doka, shi kan shi dokar ta kawo shi. To in ka ce kai sai ka tursasa kilan alƙalai ko ku da gwamnati ko abokanka ne ko kana da hanya ko kuma su suna tsoron kada a yi masa wani rashin mutunci ko kada a yi masa rashin a ci musu mutunci ko a tura su su yi masu illa, bari in an ka kawo abin su bi. To da ƙarshe sai abin ya zama bai da fa'ida gaba ɗaya, su ba su da daraja, kuma ƙasar ba a san iyaka inda za ci gaba na rikici. Abin da ya fi sauƙi kawai dokan nan da akwai, to a bi ta, kowa ta hau to a hauta haka nan ko ba daɗi.
Malam Bashir, a jiya ɗan majalisar wakilan tarayya da ke wakiltar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya fitar da sanarwar cewa shi ma zai rantsar da ciyamoma da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar su, duk da cewa jam'iyyar tasu bata shiga zaɓe ba. Kasancewa gwamnatin jihar Kano ta rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi. Shin ya kake ganin wannan takaddama?
Ai shi kawai dai ya faɗa ne saboda dai kada a zauna haka. Kasan ita siyasa tana son cacar baki. Amma in muka koma ma zaɓen da aka yi na Kano, an shirya masu ne tarko ne aka ɗana kuma sun afka cikin shi.
Su?
Su gwamnatin jihar Kano. Kasan Kano tana ta fuskantar matsaloli saboda sun samu sun ci da zaɓe da ƙyar sun kai labari. Alhali kuma ga su Ganduje suna can tarayya. Kuma ta gwamnatin tarayya jihar biyu take jin haushin bata hannunta, da jihar Rivers da jihar Kano. Saboda akwai ɗan adam wurin. Ai tarko iri ɗaya ne ya shafi jihar Rivers, shi ma yanzu gashi jihar Kano. Yanzu kaga abin da zai faruwa, za a je tribunal a yi shari'a. Yan ƙara shari'a tribunal, dama alƙalan tribunal ai na gwamnatin tarayya ne, don da ma Federal High Court judges ne su ake naɗa alƙalan tribunal. To tun farko za su rushe zaɓen nan, za su ce zaɓen nan da an ka yi ba ya shi ba yadda ya kamata, saboda ai Federal High Court ta ce kar a yi, dama su alƙalan Federal High Court ne. To in ma bisa kaddara sun ce yayi, za a je appeal court. To appeal court ina tabbatar maka da za a rushe zaɓen nan, saboda tun da Federal High Court ta yi hukunci a Kano kuma tana da hurumi gaskiya na harkokin siyasa, mafi yawan shari'un siyasa masu da hannun Federal High Court. Saboda me? Saboda ita State High Court gwamnati ke juya ta. To sai an ka rinka ba Federal High Court jurisdiction na shari'o'i da ya shafi siyasa da zaɓe. To kaga tunda ta ce kar su yi, kuma ta ce shugaban hukumar zaɓe na Kano, wannan na za su na hukumar zaɓe ta jihar Kano da 'yan mambobin shi duka an ce ai card carrying members ne, ma'ana 'yan jam'iyya ne na NNPP. Don haka kuma shi tsarin mulki ya ce duk wanda zama irin wannan matsayin kada ya zama ɗan jam'iyyar siyasa. To sun ce don haka sun rushe su, sannan kuma sun rushe duk 'yan takarar. Wata shari'a, don shari'a guda biyu an kai. To amma kaga an zo dai shi ya je ya zaɓen shi saboda yana ganin kamar na sarakuna kamar ya sha, shi gwamnan Kano. To wannan ba zai sha ba gaskiya. Don kaga ai tribunal za a je. Ana zuwa tribunal, ina tabbatar maka sai mun dawo nan zauren insha Allah mu yi magana, duk za su rushe su. Saboda me? Saboda ai an ce kar a zaɓen nan. Da ni na zaci ma zai ɗauka ƙara ne, sai a yi ta ƙare ya zaɓe cikin kwanciyar hankali. To shi ma ya zo ya afka, kuma an cika da 'yan sanda su shiga, kuma 'yan sanda ba su je ba. Kaga zaɓe ba jami'an tsaro ba mi, kaga su wanda za su yi ƙara sun samu hurumi da dama. Tun da zaɓe babu jami'an tsaro, kenan ka zama kai kai kiɗan ka kai rawarka, ko ba gane ba. To ina ganin wannan zaɓe na Kano da sun ka yi, gaskiya fi sabilillahi zaɓe ne wanda yake akwai sauran rina a kaba. Zaɓen nan ƙarshe za ka ga an zo za a rushe shi, saboda tun da kotun tarayya ta hana a yi, ita kotunan, kotu High Court da jiha, gaskiya ne da su da kotunan tarayya na High Court, na Federal High Court, duk ƙarfinsa guda. Sai dai kuma su kowace Tana da hurumi da an ka bata. To hurumi yanzu na Federal High Court an ba su duka shari'o'in siyasa kusan can an ka mai da su. Domin a jiha an riga an gano tun da su shugabannin alƙalan High Court suna ƙasan gwamnoni. Mafiya suna bin ra'ayin gwamna ne. Ai ka kamar yadda ya bayani, ai ka ga zaɓen rigimar sarakuna. Federal High Court ta ce ga wanda ya kamata, amma State High Court ta ce a'a, Sanusi ya kamata. To irin wannan kalar abubuwan su suke ba da matsala. To haka yanzu wannan abu da aka zo aka yi, an fara din, ai maganar cewa kotu ta hukunci ba abi, an riga an fara shi Najeriya. To kuma duk inda an ka cimma matsayin da ana hukunci, kaga tun ana yi ga hukuma ba ta yi, sai an dawo ga talaka shi ma ce bai bi. Duk yanzu ai talaka shi kame shi za a inda talaka ne, amma su manya manya ne ake hukunci, musamman gwamnatocin jihohi ba su bi. Kuma alhali doka ta kawo su, ai shi gwamnan Kano ai Supreme Court ta tabbatar da shi. Da yanzu yana can kila na harkokin gaban shi, ba gwamna ba ne. To kaga da ya kamata ya haƙuri ya ɗaga ƙarar nan, tunda duk gaggawa da yake ya abu wanda zai samu kwanciyar hankali, ya yi bacci cikin salama, to ya fi bisa ga a zo abin da zaka zo ka yi kana jin tsoron cewa komai na ya faruwa. Don haka ina ganin wannan zaɓe da ya gaskiya da shi da jihar Rivers gaskiya sun yi zarbaɗi. Kuma ina mai tabbatar maka duka waɗannan zaɓukan guda biyu kusan sai an rusa su. Kuma su da ma waɗancan 'yan da ke adawa da su tarko da suke ɗana masu. Shi da ma Wike, babu wani mutum a Najeriya da ke hulɗa da alƙalai irin Wike. Tun yana Rivers ko dama shi ma lauya ne. Matar shi ma alƙalanya ce, ita a Firko ce ma yanzu haka. To kaga yana da huruma, shi yasa in ya shari'a 100 sai ya nasara.
Sai ya nasara.
To kaga irin wannan ƙasa haka akwai ban tsoro. Don haka ni ina ganin ya kamata ɗin dai a gyara, adalci ya faro tun daga shugaban ƙasa, ya dawo ga gwamnoni, ya dawo ga 'yan majalisa, ya dawo ga chairman na local government da kansiloli. To idan aka ga shugabanni suna bin doka da oda, shi ma talaka zai bi.
Dokta, baka ganin kamar daga cikin dalilan da kotu ta ba da na kada a yi zaɓe, ba da umarni ga gwamnatin jihar Kano kada ta yi zaɓe, yana daga cikin kuɗin da aka sanya na sayan tikiti na zaɓe, aka yanke kuɗin, gwamnan ya dawo daga baya ya yanke kuɗin kuma ya ci gaba da yin zaɓen? Ba ka ganin shi kenan ya karya dokar da kotu ta ba da, kuma shi yanzu ya zo ya zaɓe?
To gaskiya in ka tsaya kan ma abu dubi na ƙwarai, za ka isko mahi akasari kawai ba wai wasu abubuwa ba ne ka sa kotu ta yanke hukunci. Ni dai ga nawa abin da naka gani ga zahiri yanzu, kawai ra'ayi ne na wasu mutane. Inda za ka gano akwai ra'ayi, idan mun ka koma baya shari'un da an kai na gwamnoni waɗanda an kai Supreme Court, irin gwamnan mu nan na Zamfara, na ina, na Kano, na ina, da baya duk gwamnonin su suna ta gode ma shugaban ƙasa bai sa hannu ba.
Bai sa hannu.
To shari'a shugaban ƙasa adda ta koko shari'a ta matsayin take na shari'a?
Matsayin ta.
Matsayin ta gare ta. Saboda nan waɗannan abin da sun kace sun tabbatar da kenan shari'a ƙasar ba daidai aka yanta. Akwai ra'ayoyi a cikin ta. Saboda nan duk sadda an ka yanke hukunci, wani sai ya ga abun nan hukuncin nan ba daidai yake ba. Kuma kila in ka duba ko ba masani yake, za ka ji an ce kaza bai cancanta ba, kuma ka zo an zo an ce kaza, an kawo matsala. To saboda haka nan don magana su sun san tun da dama duk abin da za su yi suna da masu ba su shawara. Akwai huruma ko kuma irin masanan da za su faɗa masa ɓangaren shari'a, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To amma sai su ga abin kuma ya je contrary, ya saba ma gaba ɗaya abin da addare. To saboda haka nan, saboda su ma tun da suna da fawa, doka ta kare su, ba a iya masu hukunci, sai kawai su hau ƙarhin da gwamnati ta ba su ko kuma tsarin mulki ya ba su, sai da suka so. Amma gaskiyar magana shine wurin yanke hukuncin ba a yanke hukuncin tsakani da Allah abin da ya kamata a yanke. Don duk wanda ya san an mai abin da ya dace a yi na gaskiya, to ba zai yi gaban kanshi ba ne wani abu. Sannan abin da aka gudu, kamar yadda MD ya faɗa, in an ka ci gaba da haka, to idan abin ya dawo wurin talaka, kotu ta mai hukunci ya ƙi yadda, to ba a san yadda za a shiga ba. Don kotu ita a gidan ƙarshe, ita ka yanke hukunci, ita ka gyara ƙasa. Kowa tana ma hukunci daga shugaban ƙasa har ƙasa. To sai ta kai ga cewa ita ba ta hukuncin daidai, ra'ayi ta ka bi. In tana da wani babba ko wani babba ya shigo ko a tilasta ko a ce ku yi kaza, su kuma su yi. To in ana haka nan wa manya sun fara ƙin bi. Tunda dai misali yanzu muna ganin gwamnan Rivers da gwamnan Kano an yanke hukunci duk sun ƙi bi. To kuma haka za a ci gaba. In an ka ci gaba wasu na ƙara, to gaskiya zai kai sannu sannu ya faɗo ma talaka. To ya faɗo ma talaka, to ƙasa ta riga ta shiga wani hali. Illa dai kawai ya kamata cewa su alƙalan duk inda matsalar take alƙalan ne. Kuma abun ban haushi, su ba su da gashin kansu, shi yasa suka wahala.
Su alƙalai.
Su alƙalai da suna da gashin kansu wurin sa shugabanninsu da komi nasu daban ne, to tsaye suke ga gwamnati, da kuɗinsu da komi hannun gwamnati yake. Haka nan in sun ka saba ɓangaren zartawa, shi ko ya wahal da su.
Shi yasa dole ne abun irin waɗanda a daidai a ba 'yancin kansu, kamar su lokacin Buhari ai an yi wannan na su na majalisa, ƙananan hukumomi da shari'a. To ba ai ba. Ka ji matsalar Najeriya kenan, shugaban ƙasa har an kai ƙarshe amma an ƙi, kuma ana nan zanne hakan. Kaga abu sai ka rasa inda za a. Kuma duk waɗanga abun in ka duba su suna ganin kamar hikima ne suka yi 'yan siyasa, ba hikima ba ne. Saboda in ka ci illin wani yau, gobe kai ma in ya ɗago Allah ɗaga shi, kai ma naka zai ci. To amma ba abin da adda sauƙi da maslaha shine a bi doka. Kowa ya ba daidai ba a mai. Amma in ka ce wa kai adda ƙarfi bari ka karya ko ba gaba, to shi ma gobe Allah ya bashi ƙarfin, shi ma zai karya ko ba gaba. Kaga abu ya zama ba a zuwa ko ina, kullum muna nan sakul guda wurin da ake ciki, ba a ce ko ina ba, saboda yau wanga in ya zo ramo gayya zai yi, gobe shi ma wanga ya taho ramo gayya zai. To gaskiya sai an yi haƙuri, shugabanni 'yan siyasa su yi haƙuri, su bar gaskiya ta yi jagoranci. Shi kawai zai sa mu samu lahiya, kuma ya zama cewa an samu ci gaba ga ƙasar nan tamu.
Masu kallon mu duka duka, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin na Zauren Al'umma. A madadin waɗanda muka tattauna da su, Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara, da kuma manajan gidan wannan talabijin da Sky Newspaper, Malam Bashir Sanda Gusau. Sai kuma wanda suka taimaka mana har wannan shirin ya zo muku a akwatunan talabijin naku, Ibrahim Abdulmalik da kuma Nasir Ahmad Ing. Duka duka ni Bashir Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.